Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allah za mu yi magana ne akan yadda za a yi brooding ɗin kaza, yadda za ka yi rainanta ba tare da tana dunƙulewa ba, ko da zafi ko da sanyi. Domin wannan dai mun fara daga na broiler ne, saboda na layer yana ɗan bin haka ko kuma a lokacin yanayin sanyi ne. Wannan brooding ɗin iya ba da weather guda ɗaya, weather guda ɗaya yake bayarwa, wata cewar ba dama yadda za ka yi iska ta riƙa damun su ko zafi ko wani abu. Kuma sannan za su tsaya a guri ɗaya domin za su yi amfani da iya cycle ɗin, ba inda za a yi ta samu loko ko wani lungu na angle da su je su maƙale. Roba ce da muke yi amfani da ita wurin jack, wacce za ta ɗaga ma feeder ruwa a drinker ta ruwa, ta zamanto ta ɗaga ta bar ƙas inda za ta yi amfani wurin hana kaza jiƙewa ko kuma faɗawa cikin ruwa. Akwai babba, akwai wayannan ƙananan daga ciki ana amfani da su, kuma ana amfani da babba, medium, sannan kuma ana amfani da wannan babban, muna ɗora robar ruwa a kai. Wannan shine aikin su, ba sa cikin kayan da zai zamanto ka ce wai kaya ne ko na girma ko kaya ne na ƙara wa kaza lafiya. Su kawai suna taimakawa wurin kariya ne da kuma yadda kaza za ta samu ɗagawar ruwa tsakaninsa da ƙasa, ballantana datti ya riƙa shiga cikin ruwa ko kuma yanayin kajin su riƙa faɗawa da kansu. Wannan kai amfani da su, in Allah ya yarda za ka yi kajin ka lami lafiya ba tare da suna faɗawa ruwa ba, ba tare kuma da suna wannan jijjigewa ba. Ana amfani da shi ne a gurin rings, ko kuma in kaza ta ɗaga ka buɗe ta daga cikin rings ka baza ta, duk za ka iya amfani da shi kafin ka zo lokacin da za ka sa babban roba baho wanda ake amfani da protector ta ƙarfe domin kariya da kar su shiga ko kuma su yi kashi a ciki. So wannan shine round da muke nufi da muke amfani da shi gurin rainon kaza, wanda muke ce mai rings. Da farko katako ne kamar haka, silk ne kamar haka muke amfani da shi wurin za mu yanka shi, mu yi amfani da shi ya zamanto mun naɗe shi, mun samo mai screw wanda za mu yi amfani da shi wurin da za mu nannaɗe shi, ko da ya ka ajiye shi zai zama ya zama circle, zai zama ya zama circle. To daidai girman circle ɗin da ya zama haka zai baka inda adadin kajin da zaka zuba. Wannan mun yi shi ne misali kamar na kaza guda 50. Duk lokacin da ka zuba kaza guda 50 a nan, tana girma, tana ƙara ɗagawa, kana ƙara faɗin silk ɗin, kana jona wani, kana ƙara ɗagawa, kana jona, saboda akwai screw da muke sa da noti mu ɗaɗɗaure. In yana girma, kaza tana girma, ana ƙara faɗaɗa gurin ne. To kowane lokaci za ka kaza ka ba inda za ta tafi wani bango, kowacce ta zamanto cewa tana cikin rings ɗin tana zagawa, ga ta kuma ga abinci, saboda babu girman gurin da yanda za ta yi gudu ta riƙa guje-guje kar ta yi nauyi. To wannan tana guri ɗaya ne a tsane wanda ba dama ta yi gudu, dole daga abinci sai ruwa ta sha sai kwanciya. To kazan Allah da za ka ƙafafuwanta sun yi kauri kuma ta yi bai ɗaya kuma ta samu ingantaccen abinci, saboda babu yadda za ta samu damar da za ta yi yawo ko guje-guje, saboda gurin ya mata daidai.
Da girmanta tana ƙara girma kuma muna ƙara faɗaɗa gurin, tana ƙara girma muna ƙara faɗaɗa gurin. To haka zai zama to har sai ta kai sati 2 ko sati 3 sannan mu buɗe ta ɗaki gaba ɗaya. Amma wannan shine na brooding ɗin kaza. In Allah ya yarda kuma za mu kawo muku na samansa lokacin sanyi, wanda muke ɗan ƙara mai tsayi kamar na ƙafa 3 ko ƙafa 2.5, wanda za mu yi amfani da shi da sanyi sosai saboda ya ɗan ɗaga inda zai hana iska shiga yadda ta kamata. Insha Allah za mu kawo muku shi a gaban Allah ya yarda.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato da kwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.